Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya yi magana kan rikicin masarautar Kano. Wata tawaga masu rajin kishin Najeriya ta gana da shugaba Bola Ahmed Tinubu kan sauya kundin tsarin mulki. Dilolin fulawa a manyan kasuwannin Kano sun ce suna aiki ba dare ba rana domin magance matsalar hauhawar farashin fulawa da sauran kayayyaki a jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Dilolin fulawa a manyan kasuwannin Kano sun ce suna aiki ba dare ba rana domin magance matsalar hauhawar farashin fulawa da sauran kayayyaki a jihar. Junaidu Muhammad Zakari, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Singa, ya bayyana hakan jim kaɗan bayan wata ganawa da hukumar korafe-korafen jama'a da yaki da cin hanci da rashawa a ranar Juma'a. Aminiya ta rawaito cewa kayayyakin abinci, musamman fulawa, sun yi tashin goron zaɓe a jihar Kano bayan da gwamnati da ta sassauta dokar hana fita da ta kakkaɓa a sanadiyar zanga-zangar tsadar rayuwa ta rikide zuwa tarzoma a farkon watan Agusta. Da yake zantawa da Aminiya, Zakari ya ce wannan tsadar kayayyaki mai tayar da hankali da ake ganin ta faru ne bayan baiwa jama'a damar ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum a ranar 6 ga watan Agusta. Ko shakka babu mun tattauna kuma mun cimma matsaya da gwamnati, duba da cewa masu gidajen biredi ne ke matuƙar buƙatar fulawa, su ma mun zauna da su domin yin tufkar hanci, amma dai wannan dabi'a ta sawwala farashi da wasu 'yan kasuwanmu ke yi abin Allah wadai ne. A yanzu mun cimma matsayar cewa za mu ringa sayar musu da fulawa kai tsaye da hannun wakilin kungiyoyinsu masu gidajen burodi akan farashi mai rahusa. Mun shaida musu cewa muna da fulawa a kasa kuma mun riga mun basu. Wasu kuma na nan tafe, tare da ba su tabbacin za mu sayar musu da fulawa kai tsaye domin magance matsalar fadawa hannun masu kara farashi. Za mu ci gaba da hakan har sai farashin kaya sun faɗi, a yayin da muke ba su tabbacin ci gaba da goyon baya a kasuwancinsu. Hakan nan kuma ana sa ran nan ba da jimawa ba za mu ringa sayar da fulawa ga ɗaiɗaikun mutane kan farashi mai sauƙi ta yadda kowa zai samu fulawa a farashin rahusa. A nasa ɓangaren, shugaban hukumar korafe-korafen jama'a da yaki da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Muhyi Magaji Rimin Gado, ya bayyana cewa ƙoƙarin da suke yi na ganin jama'a za su samu saukin rayuwa, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarni gaggauta gudanar da bincike kan lamarin. Kowa ya san akwai hauhawan farashin kayayyaki da aka kirkiro babu dalili a jihar. A fulawa kaɗai an samu karin naira 20,000. Saboda wannan dalilin ne gwamnan ya ba da umarni a gaggauta magance matsalar, yayin da wasu masu gidajen biredi suka fara watsi da sana'ar suna neman shiga yajin aiki. A yau mun gana da 'yan kasuwa kuma mun cimma matsaya da dilolin fulawa da sauransu, kuma sun amince tare da ba mu tabbacin za a sauya lamarin, inji Muhyi Magaji Rimin Gado. Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya yi magana kan rikicin masarautar Kano. Shekarau ya bayyana cewa rikicin masarautar Kano ya dame shi, amma baya so ya soma baki a ciki. Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana hakan ne a yayin wata hira da gidan talabijin na Channel TV a shirinsu na Politics Today a ranar Juma'a. Tsohon gwamnan ya ɗora laifin rikici kan 'yan siyasa, inda ya yi fatan cewa za a warware shi nan ba da jimawa ba. Ni babban memba ne a majalisar masarautar, kuma bayan ga haka na yi mulki a jihar, domin haka ni babban ɗan jihar ne. A ranar da maganan ta kai kotu na ce ba zan yi magana ba ko soma baki a cikinta duk abin da ya faru. Abin na damina, ni ɗan Kano, ina so komai a Kano ya kasance cikin kwanciyar hankali. Muna nan muna jira, sannan addu'a ta ita ce kawo ƙarshen rikicin nan ba da jimawa ba. Za mu samu kwanciyar hankali, muna buƙatar masarautar gargajiya. Ba zan yi magana sosai a hakan ba saboda ina ɗaya daga cikin masu riƙe da sarauta. Batun siyasa ne ya sanya muka tsinci kanmu cikin wannan rikici. Idan a ce 'yan siyasa ba su shiga ciki ba, sannan da an tuntuɓi masarautar gargajiya, da ba a samu wata matsala ba, in ji Malam Ibrahim Shekarau. 'Yan Najeriya wasu fitattun masu rajin kare ƙasa daga sassa daban-daban ƙarƙashin jagorancin tsohon babban sakataren ƙungiyar ƙasashen reno England Commonwealth, Chief Emeka, sun shawarci shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauki matakin samar da sabon kundin tsarin mulkin ƙasar. Tawagar mutanen da ta gabatar sun buƙaci hakan ne lokacin da ta ziyarci shugaban a Abuja, inda ta bashi shawarwari da dama game da gungun matsaloli da suka dabaibaye Najeriya. Ɗaya daga cikin 'yan tawagar, Gwamna Shehu Sani, tsohon sanatan Kaduna ta Tsakiya, Ya shaidawa BBC cewa sun baiwa Tinubu shawarwari ne musamman batun kundin tsarin mulki, saboda suna ganin yana daga cikin abubuwa da ke haifarwa ƙasar matsaloli maimakon magance shi. Sanatan ya ce matsalolin sun danganci tsaro da siyasa da zamantakewa tsakanin al'ummomin ɓangarorin ƙasar daban-daban da kuma barna ɗaya ce ana yi a gwamnati. Ya ce tawagar tasu na ganin bai kamata a ce Najeriya tana da majalisun dokoki biyu ba, wato dattawa da kuma wakilai. Kamata yi a ce guda ɗaya ce, sannan ga ministoci wajen 50 kuma ga majalisar dokokin jiha. Duk ya ce wannan bai kamata ba ganin irin ɗumbin kuɗaɗe da ake kashewa akan haka. Comrade Sani ya ce kamata yi a ringa amfani da kuɗaɗen wajen ayyukan ci gaba da kuma taimakawa talakawa. Sannan ya ce akwai buƙatar samar da ma'aikatan tsaro na yankuna domin hakan zai taimaka wajen magance matsalar tsaro da ake fama da ita. Tsohon sanatan ya ce suna ganin muddin ba a samar da sabon kundin tsarin mulki ga Najeriya ba, hakan zai yi ta tafiya a ƙasar. Hakan kuma ya ce tawagar tasu ta yi wa shugaban ƙasar Najeriya magana tare da bashi shawara kan maganar zanga-zanga da ake yi a ƙasar, inda suka tuna masa cewa talakawa suna da yanci a ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya su yi zanga-zanga. Abinda ya kamata ya yi shine ya gayyato shugabanni, ya shirya ta yadda za su tattauna da su a yi maslaha. Sannan mun jawo hankali kan jami'an tsaro akan yin zanga-zanga. Jami'an tsaro ya kamata su sagaita amfani da makamai wajen kwantar da mutane. Akwai hanyoyi da yawa da za a kwantar da tarzoma ba tare da an ɗauki rayukan mutane ba, in ji shi. Ya ce shugaban Najeriya ya yi alkawarin duba shawarwari da suka bashi tare da gayyatar jagoran Chief Emeka nan gaba kaɗan kan batutuwan. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.